Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Litinin 21 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar lashe zaɓen jin ra'ayoyin jama'a da Matashiya TV ta shirya tsakanin Sanata Barau I Jibrin da Abba Kabir Yusuf. Shugaban da ya jagoranci zaɓen kuma ya sanar da sakamakon zaɓen, Dr. Ashir Tukur Inuwa ne ya bayyana hakan a lokacin da yake karanto zaɓen a jiya Lahadi bayan shafe mako guda ana yin zaɓen. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin rage kuɗin wankin ƙoda daga Naira 50,000 zuwa Naira 12,000, ragin da ya kai sama da kashi 76 cikin ɗari. Wannan mataki na daga cikin manufofin Renewal of Agenda na Shugaban ƙasa Bola Tinubu domin sauƙaƙawa 'yan ƙasa samun kiwon lafiya mai inganci da sauƙi. A nan ma dai gwamnatin tarayya ta yi gargaɗi ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU tare da yin barazanar babu aiki babu albashi matuƙar suka tafi yajin aiki a yau Litinin. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ma'aikatar ilimi ta tarayya da ministan ilimi Tunji Alausa da ƙaramar ministan ilimi Suwaiba Sa'idu Ahmad suka fitar a ranar Lahadi, sun jaddada aniyar gwamnati na warware matsalolin ASUU ta hanyar tattaunawa. Tsohon gwamnan jihar Ogun kuma sanata mai wakiltar Ogun ta Gabas Gbenga Daniel ya yi kira ga 'yan Najeriya da su mara wa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a zaɓen 2027 mai zuwa. Gbenga Daniel ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi. Ya ce sauye-sauyen shugaba Tinubu na haifar da kyakkyawan sakamako musamman a ɓangaren tattalin arziki a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama allurar Exol aƙalla wato 300 a wato 300 a sumame daban-daban da suka gudanar a jihohin Ogun da kuma Kaduna. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a ranar Lahadi. Ya ce jami'an hukumar sun kama wani matashi mai shekaru 29 da haihuwa ɗauke da miyagun ƙwayoyi 150,000 da sauran wasu ƙwayoyin, yayin da suka sake kama wani da ake zargi mai shekaru 27 a lokacin da shi ma yake safarar ƙwayoyi 150,000 daga Legas zuwa Katsina. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni lafiya.